Littafin Birnin Sarauta kashi na 25. Haƙiƙa yau ka nuna min ƙiri da ƙiri tsanan da ka yi wa Yarima. Shin wani irin zuciya ne da kai da ba za ka yafe mishi ba, ku yi zaman lafiya ba? Me yasa kuke yi wa juna hassada? Haƙiƙa kana son Nabila ne ba don Allah ba, so kake ka aure ta domin kai ma ka ci gasar da kuke yi da ɗan uwanka. Shin ka taɓa jin hadisin Manzon Allah Sallallahu Alaihi da yake cewa magana da masu hassada? Allah sarki wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. An karɓo daga Abu Huraira ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙarshenku da yin hassada, domin ita hassada tana cin ayyuka kyawawa na kamar yadda wuta ke cin ƙirare. Abu Dauda ya rawaito shi. Shin ina tunaninka ya tafi, Sultan? Ya kuma ina so ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji, domin ni ba jahili ba ne. Babu aure tsakaninka da Nabila, ko da kuwa Yarima ya sake ta. Da sauri ya ɗago yana kallon mahaifinsa ya ce, Dad, wannan karon ma kana son ka nuna min bambanci tsakanina da Yarima ne? Ko kaɗan ba zan taɓa yin haka ba, domin da kai da shi duk ‘ya'yana ne. Sai dai aurenka da Nabila haramun ne gurin Allah. Allah ya faɗa waɗanda ya kamata a ba aure kuma waɗanda bai kamata ba. Don haka babu aure tsakaninka da Nabila, sai bayan ran Yarima za ka iya aurenta. Dad, me kake nufi? Shin me yasa tun farko ka nema min aurenta bayan ka san is haram? Masha Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala ya hane ku da yin zato, domin zato haramun ne. Ni ba jahili ba ne, Sultan. Na yi hakan ne domin na tabbatar ko kana son ta har yanzu, alhali ba aure tsakaninku. Na yi hakan ne na tabbata ko kana son ta har yanzu, kuma ba zato nake yi ba. Wannan hanyar ne kawai zai tabbatar min da gaskiyar abun da nake harsashe. Shin ka haƙura da gaske kamar yadda ka faɗa min ko kuma baka haƙura ba? Ashe ba za ka iya haƙuri akan abin da Allah bai baka ba? Ashe ba za ka iya haƙuri akan abin da ba taka ba? Ka sani kowa da ƙaddararsa a rayuwa. Babu wanda ya isa ya yi rayuwa irin na wani sai Allah ya so. Ya ce, Sultan, you always fail not because you are not believe enough. Ba wai saboda baka da wayo ba ne. No, you fail because you don't realize that everybody has his own question paper da ya kamata ka amsa. You always job to somebody. Exam question na ka zo ka amsa while kai baka amsa naka ba. Sultan, always be yourself, always believe in yourself. Shine kaɗai hanyar da zaka bi ka ji daɗin zaman duniya. Ka sani neman aure akan aure haramun ne a musulunci, ko da kuwa ya sake ta, sai ta cika iddanta kafin ka yi maganar aurenta. Na yi amfani da hanyar nan ne domin na tabbatar maka auren matar ɗan uwanka jini ɗaya, ko da sun rabu, haramun ne ka aure ta, sai dai idan ya mutu. Kuma ka sani hanyar da na nema maka auren haramun ne. Kuma ka sani son matar wani haramun ne, saboda ba huruminka ba ce ita, matar wani ne. The more kana son ta, wata rana zuciya zai rinjaye ka ka aikata abin da ya haramta a musulunci. Har cikin zuciyata na fi son Nabila da Yarima saboda tana cikin ƙaddararsa ne. Shi yasa ina son Yarima. Shi baya bin abun wani sai dai abin da ya zo hannun shi. Ka sani tun kafin ka dawo Najeriya shine Yarima ya kawo su Nabila gidan nan, wanda ni ma ko kashe ni za a yi ban san dalilin zuwansu ba. Ka sani halin Yarima baya yafuwa, ko ƙila Nabila ta yi masa wani abu ne ya kawo ta nan gidan domin ya gyara mata halinta. Kuma idan za ka lura da halin da Yarima ya shiga ciki, ya shiga ne saboda Allah na son nuna mishi ishara. Kai kuma daga zuwanka kace kana son ta, ka shiga hakkin Yarima. No Dad, ni na fara furta ina son ta kafin shi. To Sultan, idan kai ne ka riga sa.
Gashi kuma shi ya aure ta kafin kai, sai ka ɗauka ita Nabila ba matarka ba ce. Sultan, ka zama mai haƙuri domin haƙuri na gyara ayyuka na alkhairi. Ka daina bin son zuciya kuma ka daina son zuciya, ka daina hassada domin su ne masu ruguza ayyukan alkhairi. Nurse ta zo da gudu ta ce, "Sir, please ku zo da sauri, yaron ku na son ganin ku." Da gudu suka miƙe zuwa cikin emergency room. Suna zuwa so ga dokta daidai ya cire mishi oxygen daga hanci. Ya buɗe ido a hankali ya fara magana ya ce, "Dad, Mom, ku yafe min. Dad, haƙiƙa na ɓata muku rai, amma ka yi haƙuri Dad, ka yafe min." Da sauri mahaifiyarsa ta riƙe masa hannu ta ce, "Yarima, na yafe maka." Ta fashe da kuka ya ce, "Dad, zan mutu Dad, zuciyata kamar za ta fashe. Mom, ki taɓa ƙirjina ki ji, zan mutu, ku yi haƙuri ku yafe min." Ya ce, "Sultan." Sultan da ke tsaye bayan abbansa ya matso kusa da Yarima ya ce, "Sultan, ka yafe ni, ni na riga na yafe maka Sultan, ni zan mutu, na riga na rasa abin da zuciyata take so, ka riƙe hannuna Sultan, Sultan, don Allah idan na mutu." Ya yi sauri ya fara riƙe rigar Sultan. "Idan na mutu ka auri Nabila, ka nema min gafaranta, ka kuma riƙe min ita amana, don Allah ku taya ni neman gafaranta idan ta dawo gare ku, ku ce mata ina santa, ina santa, wallahi ina santa, ina ƙaunarta, don Allah ku gaya mata haka, don Allah, don Allah, ni mutuwa zan yi, mutuwa zan yi, san, san, don Allah zan mutu da santa." Ya fara tari da ƙarfi ba tsayawa, jini na fita daga hancinsa, bakinsa. Da sauri mai martaba ya fita ya je ya kira dakta. Suna isowa dakta ya fara ƙwallawa nurse kira, "Nurse, nurse!" Da gudu nurse ta zo, dakta ya sa maman Yarima suka fita waje. Da ƙyar mai martaba ya fitar da maman Yarima ya je. Mansura na fita waje guduwa ta fara yi ba tsayawa, gudu take yi sosai tana ƙoƙarin ta koma gida ta zo da Nabila kafin Yarima ya mutu. Duk hankalinta bashi jikinta, ko tunanin mota bata yi ba, ta sa gudu hankalinta basha jikinta. Mota na bayanta na mata horn bata ji ba, kuma da full speed motar ta zo, ɗauke ta yayi sai ƙasa. Dim! Da gudu mutane sun hallaro, aka yo kanta aka miƙar da ita. She was bleeding ta baki ta hanci, hannunta ya samu rauni, haka kanta na jini saboda akan dutse ta faɗi. Ana ce a kai ta asibiti, ana ƙoƙarin sa ta a mota amma ta ƙi shiga, kokuwa take a barta ta tafi. Wani cikin mutanen ya ce, "Baiwar Allah, ki tsaya a kai ki asibiti." "Ku ƙyale ni, na gode, ku bar ni zan tafi." Aka sake ta, duk ƙafarta na mata zafi amma ta ki tsayawa, guduwa take yi tana yi tana faɗiwa ƙasa. Ta miƙe saboda asibitin babu nisa ga gidansu. Haka ta yi gudun nan har ta kai ƙofar gida. Tana zuwa bata iya ƙarasawa ciki ba, jiri ya ɗauke ta ta faɗi ƙasa a ƙofar gida. Guri ya mata duhu, ba ta ganin gari sosai. Su dokta na ƙoƙari a kan Yarima domin su ceto rayuwarsa, su uku a kansa, nurse biyu a tsaye. Sai dai numfashinsa na komawa a hankali a hankali yake yi kamar bai da numfashi. Kamar dai numfashinsa na shirin ɗaukewa. Nabila na zaune cikin falon Mansura, cikin falon su. Mansura zuciyarta sai faman bugawa yake yi. Ta miƙe ta riƙe hannun ƙofa tana son fita ta koma gida ta gan halin da suke ciki. Har ta kai bakin ƙofa sai wani zuciyar ya ce ta bari sai gobe. Wani zuciyar kuma ya ce ta fita ta tafi. Riƙe hannun ƙofar ta yi ta rasa wanne za ta yi. Kawai ta buɗe ƙofar ta fita waje domin zuciyarta na bugawa. Tafiya take yi cikin sanyin jiki. Tana buɗe gate ta ga Mansura kwance a ƙasa.
Sharaf zuciyarta ne ya ƙara bugawa. Da sauri ta nufo ta, ta kinkime ta, da ƙyar ta samu ta iya shigar da ita cikin gida. Suna zuwa ciki, mai gadi ya ganin su ya nufo su da gudu. Ya zo ya tallafo Mansura suka kai ta ciki falo. Ta ɗibo ruwa a kofi ta kawo mata. Riƙe ƙofan Mansura ta yi tana haki tana magana da ƙyar ta ce, "Nabi, Nabi, ki yi sauri, Yarima zai mutu, ki yi sauri, yana asibiti." "Wani asibiti?" Mansura ta riƙe hannunta ta ce, "Wani asibiti a ciki?" Ta ce, "Asibitin layin shiga gidanmu, ki yi sauri zai mutu. Za ki ga an rubuta National Hospital. Nabila, ki tafi, zai mutu." Ko ɗan kwali bata iya ɗauka ba, ta fara gudu, ko takalmi bata sa a ƙafanta ba, guduwa take yi har ta fita cikin gidan. Ta gefen kwalta take bi, mutane sai kallonta ke yi, gashinta duk sun barbaje. Guduwa tana yi, guduwa take yi ba na wasa ba take yi har ta samu ta shigo asibitin. Tana shiga daidai ta hangi Sultan ya fito daga masallaci. Ihu sunansa ta yi, yana juyawa wa zai gani? Nabila ya gani, idonsa duk ya kumbura sun yi lufu-lufu da alaman ya yi kuka. Ta ce, ya ce, "Nabila." Da gudu ta ƙaraso gare shi, cikin kuka take, "Sultan, ina Yarima? Ya mutu ne? Sultan, don Allah ina Yarima, ina Yarima na? Hannun shi, ina Yarima na? Ka nuna min shi masa kallon ƙarshe. Idan ya mutu ka faɗa min gaskiya, ko gawar shi na kalla, please Sultan. Idan ya mutu ka nuna min gawar shi, ka yi haƙuri please Sultan, yi haƙuri na gansa na ƙarshe don Allah." Ya ce, "Yana emergency, ba za su bar ki ki shiga ba." Ta ce, "Nuna min ɗaki, yi haƙuri." Suka shiga ciki da sauri. Kowa sai da ya miƙe da suka ga Nabila. Kuka take ta nufo gurin mahaifinta ta ce, "Abba, ka nuna min gawarsa. Abba, ku min rai, ku nuna min shi na gan shi na ƙarshe." Kuka take yi mai tsuma zuciya. Mahaifinta ya nuna ta da yatsa ya ce, "Kar na ƙara ganin ki a nan, maza ki yi waje." Ya nuna mata hanyar waje. "Ki fita." Cikin tsawa ya ce, "Koma inda kika fito." "Abba, ka yi na ce ki fita waje." Ya mata nuni da hannu. Ta juya ta kalli mahaifiyarta. "Umma, don Allah ki ba wa Abba haƙuri, ya yi haƙuri." Hararanta Umma ta yi. Dokta ya fito waje, duk jikinsa a sanyaye. Mai martaba ya kalle sa. Amma maman Yarima cikin kuka ta ce, "Ya mutu ko?" Dokta ya jijjiga kai ya ce, "Muna kan ƙoƙarinmu, sai dai numfashinsa is very low. Bleeding na hancinsa ya tsaya, amma na bakinsa yana kan zuba. Yana buƙatar addu'arku domin he's in danger. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, ku taimaka min, su uku gare ni." Nabila na kallon ƙofar da ya buɗe ya fita, ta ruga da gudu sai cikin emergency room ɗin. Mahaifinta ya sauri zai bi ta. Mai martaba ya mishi hannu alamar ya tsaya. Tana shiga ta ga doctors na mishi allura, ɗayan na controlling ainihin oxygen kwamfuta ɗin. Gudu ta yi sai jikin Yarima. Gashin kanta sun wargaje sun rufe fuskar Yarima. Ko me take mishi oho. Ta fi minti 10 a hakan sannan ta gangaro daga kansa zuwa kunnensa. Magana take ta fara masa a hankali take yi, "Yarima, gani na dawo gare ka. Buɗe idonka Yarima. Ga Nabilanka, ga Bihat naka kusa da kai. Wallahi ba zan sake guduwa na barka ba. Yarima, kar ka mutu wallahi." Fashewa ta yi da kuka. "Yarima, ka tashi, idan ka mutu ni ma ban san ya zan yi ba." Daga nesa yake jin maganar amma ba shi cikin hayyacinsa. Zubewa ta yi a jikinsa ta rungume sa tana kuka. Ɗin ɗin inductor na oxygen ya fara ƙara. Da sauri su dokta suka juya har tiren da ke hannun nurse ɗin ya faɗi ƙasa. Order doctor ɗin ya buɗe baki. Da sauri nurse ta juya tana kallon jikin kwamfuta ɗin. Ajiyan zuciya Dr. Aris ya yi, ya riƙe kansa. Kan gado ɗayan nurse ɗin ta ajiye tiren hannunta.
Miƙewa Dr. Sadiq ya yi ya fara tafi. Ɗayan nurse ɗin ma ta fara. Tsananin murna Nurse Abigail ta rungumi Nurse Hafsat. Murna suke yi saboda reading na numfashinsa ya fita daga red danger ya koma green, numfashinsa ya haura. Dr. Yahaya kuwa ya yi ajiyar zuciya saboda ya san Yarima ya fara motsi. Ƙafar tafin hannunsa shi ma yana ta motsi. Ƙaran tafin yatsan Nabila miƙewa tana miƙewa ta juya ta fara bin su da kallo. Mamaki suke saboda yadda suka ga bakinta duk jini. Nurse ta yi sauri ta rungume ta, ita dai ta rikice bata san me yasa duk suka yi relax ba. Jikinta ya yi sanyi ƙalau, ta ce, "Nurse." "E." Nurse ta ce, "Cool down, akwai nasara, numfashinsa ya ƙaru, by God grace zai miƙe da sauri." Ta juya ta kalle sa. Dokta ya sa nurse ta kawo masa allura. Da sauri ta je ta ɗauko alluran aka yi masa. Dokta ya ce, "Alluran ƙarfin jiki ne wannan, let's for 1-2 hours, see what will happen." Nurse Abigail ta ce, "Hajiya, mu je waje ki huta." Da sauri Nabila ta girgiza kai ta ce, "Zan huta a nan." Ta ce, "Please, yana buƙatar hutu." Dr. Aris ya miƙe ya ce, "No, let be her be nurse." Hafsat ta miƙa wa Nabila hannu. Nabila ta saka hannunta cikin na nurse ɗin ta ce, "I had many stories I wrote in moving." Har Dr. Yahaya ya kai bakin ƙofa zai fita, sai ya juya ya kalli Nabila ya ce, "I believe you, ina alfahari da ke." Nurse Abigail ta ce, "Gashi nan tunda har ta iya ceto shi, when he less helping you can let life for your love. I believe one day you can die for him." Suka fita suka bar ta da Yarima a ɗakin. Durƙusawa ta yi ƙasa, gwiwowinta ta riƙe hannun shi tana fuskantar shi ta ce, "Ka ji abin da suka faɗa ko Yarima? Buɗe idonka ka ji, yi haƙuri ka buɗe ko zan ɗan ji daɗi. Your silence is killer, Yarima, kuma ka san ina son ka sosai." Hawaye na bin kuncinta ta ce, "Wallahi tun haɗuwar farko na yi da kai na ji ka min kyau. Lokacin da ka kawo ni gidanka na ji kana birge ni. Lokacin da ka furta min kana so na, na ji ina son ka. Lokacin da na koma gidanmu na ji zuciyata babu daɗi saboda begenka." Ta riƙe hannun shi da ƙarfi ta ce, "Ina son ka Yarima, na yarda na yi losing deal ɗinmu, na amince ka mayar da ni baiwarka, na amince na zama baiwarka har abadan abadina. Will serve you the rest of my life, but please buɗe idonka my handsome." Hannu ta saka cikin suman kansa tana shafawa, ta masa kiss sosai a goshi, sannan ta riƙe hannun shi ta kwantar da kanta a jikin gadon. A haka barci ya yi awon gaba da ita. Allah sarki! Duka duka ni ma a nan zan dakata. Na gode, mu haɗu a na gaba. Sannan kuma ga wanda yake son shiga group na WhatsApp, ƙofa a buɗe yake. Sannan kuma in kana son littafi na sabo, to ga number waya na kamar haka, za ka iya kira na. Ko kuma kana son magani na mata, ma'ana maganin sha'awa, ina nufin maganin matse matsi na saduwa kenan. Saboda kun san wasu matan ɗin in suna saduwa suna jin zafi a farjinsu, to akwai maganin ni'ima wanda idan mijinki ya zo zai ci ki, zai dinga jin daɗi, ruwa a farjinki yana santi, yana wance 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 wance. Shi kanshi bai san a ina yake ba saboda ke riga kin gyara farjinki. Amma in farjinki na bushe, dole mijinki zai ji baya sha'awanki, zai ji gaba ɗaya kin sane masa har ya dinga hangen wata a waje. Amma muddin aka ce kina haɗin magani, akwai na farji, farjinki yayi ruwa, bushewan gaban nan ya gudu babu shi, ya ji kawai ke yake so a koda yaushe. Sannan kuma akwai na ɗuwawu, akwai na ƙirji, duka dai babu wanda babu. Ga namba na kamar haka ga mai buƙata: 070 36 08 01 30. Na gode sosai, sai na ji ku mata.
Mata mutanenmu. Na gode.